So sauran mu, barkan mu da haka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku subscribing wannan channel ɗin tamu domin samun dama na tura muku al'amura da suka danganci yau da gobe, musamman harkokin siyasa da al'amura kuma da suka danganci na masana'antar mu ta Kannywood. Idan kuma ka subscribing tun a baya, kar ka manta ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗora bidiyon mu ka samu damar samun shi. Idan kuma ka taɓa ƙararrawar sanarwa, ka danna alamar like ko ka share bidiyon mu. Mun gode. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da cewar wata mata ta kashe kanta a unguwar Sheka da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Matar ko kafin ta ɗauki ranta ta hanyar yanka maƙogwaranta, rahotanni sun tabbatar da cewar ta yi fama da ciwon yatsa wanda ya maida ta tamkar mai taɓin hankali, a inda wasu daga cikin 'yan uwanta suke bayyana cewar zafin kishi ne sa ta kashe kanta. Wasu kuma suke cewar wannan yarinya tana da haƙuri, babu wani zafin kishi, asali ma yarinya ce mai haƙuri da sanin ya kamata. Wannan al'amari dai ya zama to mata kaddara ne, sai dai kawai a mata fatan Allah ya ji kanta, Allah kuma ya yafe mata wannan ɗanyen hukunci ta ɗauka a kanta. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta tabbatar da wannan al'amari, a inda take cewa wannan al'amari ya faru a unguwar Sheka a wannan rana. To Allah ya samu dace. Kar ku manta dai a ƙarshe ku danna mana subscribe ku kuma taɓa ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗora bidiyon mu ku samu damar samun shi. Idan kuma kun taɓa ƙararrawar sanarwa, kar ku manta ku share bidiyon mu domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwar tura muku duk al'amura wanda suka danganci current affairs, wato al'amura na yau da gobe kenan a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Mun gode.